Bismillahirrahmanirrahim. Fansar fatalwa, babi na 16. Allah sarki. A ɓangaren Anwar kuwa bai san abin da yake faruwa ba. Kasancewar shi ba ma'abocin hawa social media sosai ba ne. Domin kuwa shi WhatsApp ma kawai ya fi yi, WhatsApp ɗin ma ba wani sosai ba. Hakan ya sanya ko Amra bai bar ta ta buɗe shafuka a social media ba. Iya WhatsApp ita ma ya amince mata take yi. Kuma daman ita ma ba wata ma'abociyar son chatting ɗin ba ne sosai. Yawanci idan ka ganta a WhatsApp to group ɗin class ɗinsu ta shiga ko kuma irin suna da online class ɗin nan haka. Ko kuma Anwar ya ce ta hau su yi video call. Kwance yake a cikin ɗakin shi yana danne-danne a cikin kwamfuta ɗin shi. Akwai research ɗin da yake yi. Bugo ƙofar ɗakin nashi da aka yi aka shiga da ƙarfi ne ya sanya shi saurin ɗago kai ya kalli wani mai ɗanyen kai ne haka. Ƙanin shi ya gani tsaye mai suna Nazir yana riƙe da waya jikin shi sai rawa yake. Kallo ɗaya za ka mishi ka fahimci tsantsar tashin hankalin da yake ciki. Sannan ka gane cewa akwai wani babban al'amari da ya ɗaga mashi hankali. Subhanallah, Nazir lafiya kuwa? Anwar ya faɗa yana miƙewa tsaye tare da rufe kwamfuta ɗin sannan ya sauko daga kan gadon. A daidai wannan lokacin kuma mahaifiyar shi ita ma ta faɗo cikin ɗakin kamar an jeho ta. Ina kuwa lafiya? Anwar, kai daman ashe karuwa kake shirin auro mana ka kawo mana ita cikin gidan nan ba mu sani ba? Da sauri Anwar ya dubi mahaifiyar tashi cike da mamakin maganar tata sannan ya ce, Mama, ban gane karuwa ba, wace ce karuwa ɗin? I, dole ka ce haka mana tunda an mana rufa-rufa ana ƙoƙarin ƙaƙaba mana karuwa a cikin zuri'a. To wallahi an yi walƙiya mun gano halin kowa, munafukai kawai. In dai ina numfashi a doron ƙasa wallahi ba za ka taɓa auren wannan tsinanniyar yarinyar ba. Karuwa wacce ta gama tallata wa duniya jikinta. Kai ko bayan raina ne ban amince da ka auri wannan yarinyar ba. Wani irin sarawa Anwar ya ji kanshi ya yi. Lokaci guda ya dafa kan sannan ya fara takawa a hankali ya ƙarasa wajen mahaifiyar tashi. Sannan ya dube ta ya ce, Mama, wallahi kin sanya ni a duhu, gaba ɗaya maganganunki sun ƙulle min kai. Mama, don Allah ku fitar da ni haske. Kallon shi sama da ƙasa mahaifiyar tashi ta yi irin kallon ka raina min hankali ma tukunna, tare da jan tsaki sannan ta ce, Kai Anwar, ka kalle ni da kyau. Shekaruna 50 a duniya, don haka kar ka yi ƙoƙarin wasa da tunanina. Ka nuna min cewar ba ka san abin da yake faruwa ba. To ni dai na faɗa maka, wallahi ba Amra ba, ko uwarta ce kai, zuri'ar su Amra ma ba ka isa ka nemi aure a cikinta ba. Shi ma uban nata ashe munafuki ne. Kwanta-kwanta ya yi wa mutane, ya sanya ake masa kallon alaramma. Har yake jagorantar mutane, ashe munafuki ne. To wallahi Allah ya tona musu asiri, kuma kuɗinmu da suka ci wallahi biyar ba za mu bar musu ba. Sai sun biya komai, ko na maka su a kotu. Tana kaiwa nan a zancenta ta fice a cikin ɗakin tare da banko ƙofar kamar za ta karya ta. Ta bar Anwar a tsaye cikin al'ajabin wannan baƙon al'amari. Bayan fitar mahaifiyar tasu daga cikin ɗakin, daga Anwar har ƙanin nashi rasa wanda zai yi magana aka yi. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin dai Anwar ya tattaro duk wani ƙarfin hali da ya rage mishi. Sannan ya taka a hankali har ya ƙarasa gaban Nazir. Sannan ya fara magana cikin sanyin murya. Nazir, ka min bayani mai yake faruwa. Jikina ya riga da ya gama bani cewar ba lafiya ba. Wayar hannun shi kawai Nazir ya miƙa wa Anwar bayan ya yi playing bidiyon Amra ɗin yana jin zuciyar shi kamar za ta fito waje. Don yadda ya ji ya tsani Amra ɗin. A lokacin da idanuwan Anwar suka sauka a kan bidiyo ɗin, kallo ɗaya ya yi wa bidiyon ya ɗauke kanshi tare da furta, A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Ya faɗa ba tare da ya lura da fuskar wace ce a jikin bidiyon ba. Har ya buɗe baki zai ce wani abu sai kuma maganganun mahaifiyar shi suka shiga mishi yawo a kunnuwa. Ina kuwa lafiya Anwar, kai daman ashe karuwa kake ƙoƙarin auro mana ka kawo mana cikin zuri'a? I, dole ka ce haka mana tunda an mana rufa-rufa ana ƙoƙarin ƙaƙaba mana karuwa a cikin zuri'a. Haka Anwar ya dinga jin kalmar karuwa tana masa yawo a cikin kunnuwa. Lokaci guda ya yi saurin zabura tare da ƙara kai duban shi akan wannan bidiyo a karo na biyu. Wani irin sarawa kan Anwar ya yi a lokaci guda tare da jin wata irin hajijiya tana ƙoƙarin kayar da shi. Ga wani irin gumi da ya shiga karyo mishi, tun daga tafin ƙafa har tsakar kanshi. Nazir bai yi aune ba sai ganin Anwar ya yi ya zube yashi a ƙasa ko ƙwaƙƙwaran motsi bai yi ba. Da gudu Nazir ya nufi kan shi yana kiran sunan shi. Amma shiru. Nan fa ya ruga waje da gudu yana ƙwala wa mahaifiyar shi kira cikin tsananin ruɗani da tashin hankali. Garin Giwa.
Ba wanda ya san abin da yake faruwa da Amra ɗin a can gidan nasu. Sai dai kafin wani lokaci wasu daga cikin tsirarun 'yan garin sun fara cin karo da bidiyos ɗin. Inda kan ka ce kwabo har bidiyo ya fara yawo a cikin garin. Tuni rabin 'yan garin sun samu ganin wannan bidiyon rashin kunyar na Amra. Domin kuwa har waɗanda ba su da waya ma sai da suka ga bidiyon, wannan nuna wa wannan, wannan nuna wa wancan. Haka aka rinƙa fasin-fasin da bidiyon. Inda magana ta shiga tashi a cikin garin irin ƙananan maganar nan. Da yawa take suka shiga yin Allah wadai da wannan halin da Amra ɗin ta ɗauko. Inda wasu kuma suka shiga yin Allah ya ƙara, daman ai shi Malam Kabiru laifin shi ne. Ba ya dage sai 'yar shi ta yi karatu ba? To ai ga irin ta nan, tun ba a je ko'ina ba ta janyo mishi abin kunya. Wasu kuma cewa suka yi daman kwaɗayin abin duniya ne da kuma son duniya ya sanya shi har ya kai 'yar shi makaranta wata uwa duniya. Cikin waɗanda suke waɗannan maganganun har da manyan abokanan Malam Kabiru ɗin. Waɗanda lokacin da suka samu labarin cewar Malam Kabiru zai tura 'yar shi karatu jami'a, sun same shi sun ba shi shawara a kan kar ya kai ta ɗin. Inda suka nuna mishi illar hakan, amma sai bai yi amfani da shawarar tasu ba. Abin da ba a fiye yi a garin ba shi ne a kai yarinya makarantar gaba da sakandare. Yawancin yara daga sakandare school an musu aure. Da yawa daga cikin masu maganar sun fi ganin laifin Malam Kabiru a kan laifin Amra. Domin kuwa cewa suke yi da a ce bai kai Amra ɗin makarantar ba, da duk haka ba ta faru ba. Sai dai bakin alƙalami ya riga da ya bushe, ƙaddara ta riga fata. Haka dai kowa ya dinga tofa albarkacin bakinsa. Kan ka ce mai duk wani alkhairin Malam Kabiru ya disashe a idon mutane, inda aka shiga jifar shi da munanan maganganu saɓanin da da duk wanda zai buɗi baki ya faɗi magana a kan Malam Kabiru ɗin, to alkhairi ne zai biyo baya. Daga shi har iyalan shi ba wanda yake da wani mummunan aibu a idon mutane. Amma ga shi yau an wayi gari mutane sun baɗa wa idonsu toka sun manta da waye Malam Kabiru a wajen mutanen garin. Dalilin abin kunyar da aka ci karo da shi na 'yar shi. Ɗan adam kenan, fiye da haka ma in dai wannan duniyar ce. Mutum ya yi abu ka ɗauka, kai da ka yaɗa ka fi shi zunubi, wallahi kai da ka yaɗa ka fi shi zunubi. Amma mutane burinmu kawai mu ga ɗan uwanmu cikin wani bala'i ya yi abu, mu ƙwanƙwasa ma wancan, mu ƙyanƙyara ma wancan, sai ka ce ganga. Alhali dukanmu mutuwa za mu yi mu koma ga mahaliccinmu. Haka za a tashi ranar shaida kana zare ido. Kuma ma wani abun ma mutum fa bai gani ba. Yanzu bidiyon nan kawai nata aka gani, amma kowa zarginta zai yi. Ba wanda zai tsaya ya bi ba'asin me ya faru, ya aka aka ga bidiyon ta, menene ya faru, ƙulla-ƙulla aka mata komai. Ba wanda zai yi wannan tunanin. A'a, kawai dai mu dai ɗauka mu tura mu ce ai ga ta nan 'yar iska ce an kama ta tana yi. Kuma alhali dukanmu ba wanda ya isa ya ba da shaidar cewa ya kama mutum ya yi wannan abu. In ma kai ka gani dole sai ka kawo wannan shaidun da addini ya ce. Amma mutanenmu sun iya ƙara wa miya gishiri. Ka ga an yi mata barbaɗe-barbaɗe har abin da bai kamata ba an ƙara a ciki. Da an ƙwanƙwasa maka kai kuma mai baki kamar zarto, ka je kai ma ƙwanƙwanƙwan ka ƙwanƙwaƙa ma wancan, ka ƙwanƙwaƙa ma wancan, a haka a haka labari ya dinga yawo. Allah ya sa mu dace, ya kare mu daga munafukanmu na kusa da na nesa, tsinannu masu jira mu yi abin alkhairi ba su faɗi, muna yin na sharri matsiyata, bakinsu za ka fara ji, har a fara tuntuɓar ka ashe an yi kaza, shaggu 'yan baƙin gida. Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu, matsiyata. Malam Kabiru ne ya fito daga cikin rumfar ƙofar ɗakin nashi. Sanye yake cikin babbar riga wanda kana ganin shi ka san mutum ne mai cike da dattako da kamala. Buta ya ɗauka a wajen randa inda ya nufi bayi domin kama ruwa. Kasancewar lokacin sallar azahar ya ƙarato. Bayan ya fito daga bayin ne ya tarar da Gwaggo Sa'adatu tsaye a bakin rumfa tana jiran shi, hannunta riƙe da asuwaki. Tana ganin fitowar tashi ta yi saurin ƙarasawa ta karɓi butar hannun shi, sannan ta kai mishi wajen alwala. Sai da ta miƙa mishi asuwakin ya fara yi domin kuwa hakan yana daga cikin al'adar shi. In dai zai yi alwala to sai ya yi asuwaki, haka bayan ya kammala ma. Ɗan rusunawa Gwaggo Sa'adatu ta yi ɗin kafin daga bisani ta ce, "Malam, don Allah ko zan iya cewa wani abu?" Zama Malam Kabiru ya yi a kan dutsen da yake alwalar kafin ya dube ta ya ce, "To shi kenan, ki yi maganarki, Allah dai ya sa ba doguwar magana ba ce ba." "Malam, yau ɗin ne na ga kamar wani abu yana ɗan damun ka. Allah dai ya sa lafiya." Dogon numfashi Malam Kabiru ɗin ya ja sannan ya ce, "Ba komai, amma idan na dawo daga masallaci za mu yi magana." Ya faɗa sannan ya ci gaba da yin asuwakin. Bayan ya kammala asuwakin ne ya fara gabatar da alwala cikin natsuwa.
Ya idar da alwalar sannan ya yi addu'ar bayan idar da alwala tare da ɗaga hannu sama ya yi addu'a sannan ya tashi. Tare da duban Gwaggo Sa'adatu ya ce, "To ni zan fita, sai kuma Allah ya yi dawowarmu." "To shi kenan Malam, a dawo lafiya." Sa kai ya yi tare da ficewa a cikin gidan, sai dai mai yana fita ya ji masallacin da yake jan su sallah har an fara kiran sallar. Ko kaɗan Malam Kabiru bai kawo komai a ranshi ba. Ya ci gaba da nufar masallacin a tunanin shi ya yi lattin fitowa ne, shi ya sa wani ya karɓi limancin duk kuwa da cewar wannan shi ne karo na farko da hakan ta taɓa faruwa. Sai dai me, tun daga lokacin da ya fita daga cikin gidan nashi ya lura da cewar duk inda ya wuce majalisar mutane, sai ya ga ana nuna shi ana 'yan maganganu ta ƙasa-ƙasa. Ƙarin wani abin mamakin ma shi ne, duk inda ya wuce ya musu sallama sai ya ga ana ɗauke kai ana sunkuyar da kai ƙasa. Saɓanin da da idan ya nufo majalisar mutane ma tun daga nesa za a fara ɗaga mishi hannu, ana gaishe shi cikin girmamawa. Kan Malam Kabiru ne ya ɗaure ganin baƙon al'amarin da yake cin karo da shi ɗin. Haka dai ya daure ya ƙarasa cikin masallacin amma zuciyar shi tana raya mishi wani abu yana shirin faruwa. Wasu mutane ya gani tsaye daga gefen masallacin sun idar da alwala suna jiran a yi kiran shiga sallah, su shiga cikin masallacin. Ɗaya daga cikin mutanen aminin Malam Kabiru ne ƙut da ƙut, tare suka taso, sannan kuma shi ne wanda ya kira sallah a yau ɗin. Da sallama ɗauke a bakin Malam Kabiru ɗin ya ƙarasa wajen mutanen, sannan ya miƙa musu hannu yana cewa, "Malam Ɗalha sannunku dai, da alamu yau na yi lattin fitowa sallar na ga." Maganar Malam Kabiru ɗin ce ta katse ganin cewa duk mutanen da suke tsaye a wajen sun yi gaggawar barin wajen, sun shige a cikin masallaci an bar shi a tsaye ba tare da kowa ya tanka mishi ba. Sororo Malam Kabiru ya tsaya tare da bin hanyar da suka shige masallacin da kallo, yana jin zuciyar shi tana wata irin harbawa. Jin alamar tayar da iƙama da limamin yake shirin yi ne ya sanya Malam Kabiru jan ƙafafuwan shi da suka mishi sanyi ya shiga cikin masallacin. Sahun da yake gaba ya nufa ya tsaya, sai dai nan fa mutane suka shiga darewa, suna matsawa daga gefen Malam Kabiru ɗin, har ya zamana cewar shi kaɗai ya rage a sahun. Duk da cewa abin ya zamar mishi sabon abu kuma abin ya taɓa mishi zuciya, amma sai ya daure ya tayar da kabbarar sallah kamar yadda ya ji liman ya tayar da kabbarar sallah. A ranshi yana ayyana cewar in dai aka idar da sallah zai tsaya ya tambaya ko wani abu ya musu na ɓacin rai wanda bai sani ba sai ya ba su haƙuri. Bayan an idar da sallar sai da Malam Kabiru ya zauna ya yi lazumi kamar yacce ya saba kafin ya shafa addu'ar. Sannan ya juyo ya duba gabas da kudu da arewa na masallacin ba kowa sai shi ɗaya. A hanyar shi ta komawa gida ya ci karo da Malam Ɗalha ya fito daga shagon wani mutumi, hannun shi riƙe da leda alamar abu ya siya. "Malam Ɗalha," Malam Kabiru ya kira sunan Malam Ɗalha ɗin, ganin cewa shi ɗin ya ɗauke kai kamar bai gan shi ba. Manna mishi Malam Ɗalha ɗin ya yi tare da ci gaba da tafiya kamar bai ji kiran da Malam Kabiru ɗin yake mishi ba. Har da ɗan ƙara saurin tafiyar tashi. Ganin cewa Malam Ɗalha ɗin ba shi da alama ko niyyar tsayawa ya sanya Malam Kabiru ƙarasawa da sauri. Ya sha gaban shi sannan ya ce, "Haba Malam Ɗalha, wai mai yake faruwa ne don Allah? Idan ma wani abu na aikata muku ai ba haka addininmu ya koyar da mu ba. Sai ku same ni ku sanar da ni amma sai wa." Saurin dakatar da shi Malam Ɗalha ɗin ya yi tare da fara magana. A haka dai kamar na kirki, ga ka nan kowa ya ganka ya ga dattijon kirki. Amma kuma sai ga shi ka kasa ba wa 'yarka cikakkiyar tarbiyya inda har ta aikata abin da ko a ƙasar arna haramun ne balle mu musulmai. Wai wanda ya kasa kula da tarbiyyar 'yarshi ne ake zaton zai jagoranci al'umma ta hanyar addini? Ai wannan ma ba abin da zai yiwu ba ne. Ka yi ƙoƙari ka gyara ɓarakar da ta ɓarke a gidanka kafin ka yi ƙoƙarin gyara rayuwar wasu. Allah dai ya shirya wallahi, ai an yi walƙiya mun gane halin uban kowa. Malam Ɗalha yana kaiwa nan a zancen shi ya ratsa ta gefen Malam Kabiru ɗin ya wuce. Ya bar shi tsaye cikin ƙullewar kai kamar an dasa shi. Da ƙyar dai ya ja ƙafafuwan shi ya nufi hanyar gida, zuciyar shi sai saƙa mishi abubuwa iri-iri take yi. Ga faɗuwar gaban da ya ji ya tsananta mishi. Dab da zai shiga gida shi ne ya ji ana ƙwala mishi kira daga nesa. "Malam Kabiru! Malam Kabiru!" Juyawa ya kai duban shi zuwa inda mai kiran nashi yake. "Malam Kabiru, subhanallah, ashe abin da ya faru kenan? Gaskiya ka ba mu mamaki, wallahi ya kamar kai a ce an ci karo da bidiyon tsiraicin 'yarka yana yawo a duniya. Don Allah Malam Kabiru, a garin yaya ka bari haka ta faru?
Ga shi nan duk gari ya ɗauka, ko'ina maganar ake. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.